أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da jin daɗi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka, inda muka sake shaidar wasu ɗalibai guda biyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ba su dama sun kammala karatunsu na Alƙur'ani hadda ta farko a wannan rana mai albarka cikin wannan makaranta. Ina muku murna kamar da sauran malamai suka yi muku murna. Abu na biyu, ba sai na maimaita maganganu ba, amma zan koma bisa maganganun malamai biyu zuwa uku, ko shi don jan hankali ga sauran ɗalibai. Akwai maganar da wanda ya fara magana, Malam Alama, ke cewa bai mancewa Aisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa gashi da rai ne ya nuna mashi ta haddace Alƙur'ani bayan ta fara ajin shi. Kuma in ban manta ba, wa'annan yaran da su da ita duk su biyu ɗin suna wani aji a ƙasa. Ina jin lokacin suna ajin Malam Tahir, suna karatu, sun kai wani mataki bisa tsarin da ya yi masu. Sai muka ga tsarin makaranta akwai buƙata a canza don ci gaban karatunsu. Sai wasu na jin ba su yi daidai ba, kawai ba a musu daidai ba a lokacin. Allah Subhanahu wa Ta'ala sa aka canza, aka kai su can, can ma suka samu karatu, aka kai su nan suka samu karatu. Abin da nake so in ce shine, Malam Tahir ya yi wata magana, tare aka fara da su, akwai waɗanda tare suka fara suna nan a wannan matakin na hizib 10, wasu na 20, wasu na 30, wasu ma sun aje sun bari. To tsakani da Allah faɗuwa ce, ba daidai ba ne. Kamar yadda Malam Ibrahim ya yi magana, ka ji wannan rashin jin daɗin cikin rayuwarki, sai ki dawo ma hanya ki ce zaki ko don falalar da ake samu da ke da mahaifanki. Mahaifanki sun baki tarbiyya, baki da abun da zaki biya su, to ba za ki Alƙur'ani don Allah ba su samu dalilin ki su samu inuwa a ranar gobe kiyama? Saboda haka ya ku wa'annan mahaddata, ina muku fatan alkhairi, ina roƙo ga Allah Subhanahu wataala ya sa mu hadda ku albarka, sannan ya sa ma mahaifanku albarka da suka ɗauki ɗawainiyar karatunku ta hanyar biya muku kuɗin makaranta. Malamanku da suka wahala da ku tun daga farko har zuwa inda kuke a yanzu, su ma muna roƙo Allah Subhanahu wataala ya biya su. Ƙarin shawara ga waɗanda ba su zo wannan mataki ba, gaskiya ina ba da shawara ga dukkanin wanda ya zo irin wannan, to ya kamata cikin wannan jin daɗin ya gayyato mahaifin shi ko mahaifin shi ita ma ta halarci wannan jin daɗin. Gaskiya mahaifi ko mahaifiya ya zo a wannan rana shi ma ya shaida ya gani, zai ji daɗi. Ina muku fatan alkhairi, Allah sa muku albarka. Wa'anda ba su yi ba shawarar Malam Ibrahim ta ƙarshe, wa'anda ba su kai ba su dage, Allah Ubangiji ya ba su. Wa'anda sun aje, sai ka ji ana cewa mutum wanda ke son hadda, sai ka ji ana yanzu wai shi hadda ko hadda ni abban so a mai da ni islamiyya. Mun yi wani case da Malam Aminu ya kawo su cikin office. Ka gani, hadda abba mu so a mai da mu islamiyya. Kuma wa'annan kila tare suka fara hadda. Shin kun yadda kun ba su ma riga su farawa? Shin kun yadda ne cewa wa'anga sun yi ku kai ne koko? Na cewa ce ku na ce kuma ku gani za ku samu. Saboda haka duk aka ga mutum ya samu abin alkhairi, to sai da sha wahala. Ina ba ku shawara, ku sha wahala don ku samu, mahaifanku su ji daɗi a ranar gobe kiyama saboda ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أدعو أستاذة رقية نوح جبريل لتقدم كلمتها في هذه المناسبة، فلتتفضلي.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gaskiya yau muna cike da farin ciki wanda bai misaltuwa a wannan rana. Na wa'in mahaddata da Allah ya albarkace mu a cikin wannan makaranta. Da dai nasihohi sun gabata daga bakin malamanmu. Allah Ubangiji ya sa mu hadda albarka, ya ba da ikon muraja'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.